Muko muka yi nasu muka ƙara. Wallahu musta'an. Shi lalle mutum zalumun, wallahu musta'an. Sai mu yawaita ga Annabi sallallahu alaihi hadisi yana cewa la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da wawaye cikin mu suka yi. Laifin da wawaye cikin mu suka yi. Banda safihi, menene magana wai namiji da namiji zina, namiji da namiji. Wato laifin ma ga mata ma yanzu ba ma da mace ba, a da namiji ma. Shedan ya ce musu in kun yi za ku samu mulki, in kun yi za ku samu kuɗi, in kun yi za ku samu ɗaukaka, in kun haka shedan yake yi, tunda shi makiyi ne zai ta kawo al'amura. Mace da mace, namiji da namiji, yanzu abin da aka kai, wallahu almusta'an. Ayi tsafi a kashe mutane don a samu wani abu na duniya kawai fa, shi ma na ɗan kwana kaɗan kuma kai ma ka zo ka tafi. To me riban da ka ci? Da a ce za a baka rai na dindindin ne, kamar yadda shaidan ya gaya ma Adam, rai na dindindin za ku samu in kuka ci bishiyar nan, tare da makaryaci ne ya yaudare su suka ci kuma ba su samu ba, aka kore su, kuma suka zo suka mutu, suka zo duniya kuma suka rayu kuma suka mutu, ba su samu dindindin din ba. Ya ce shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, kuma ba su samu ba, ba ɗayan da ya cika alkawari, bi ma'ana bai taɓa alkawari ya tabbata ba shi shaitan. Allah ya tsare mu daga sharrin shaitan da yaudarwa daga gare shi. To wannan an tabbatar da magana, Allah ya yi magana da Musa, Musa yana yi, shi ma yana yi amsa. Don haka Allah mai magana ne. Lokacin da aka farlanta mana sallah, Annabi sallama ya dawo ya samu Musa a wata sama, ya ce koma, an baka 50 sun ma yawa, je aka ce a rage ma. Ya koma har aka rage su zuwa 5. Duka magana ne ake yi da Allah, magana ake yi da Allah. Allah yana magana, Allah ba kurma ba ne, ba bebe ba. Mu tabbatar da Allah siffan maganar shi. Wa fihi anna al-abd idza kufiyat alaihi hikmatullahi fi ba'd al-makhluqat. Kuma a cikin mun fahimci kowane bawa idan hikiman Allah ta ɓuya gare shi na halittan wani abu cikin halittun shi, kamar ka ce me yasa aka yi shedan, ba wata hikima a yin shedan, me yasa aka yi shi, dama ba a yi shi ba. Ko me yasa aka yi maciji, maciji ma me yasa aka yi shi, dama ba a yi shi ba, ba abin da yake na amfani, ba shi da wani amfani ma, ba wata hikima a yin shi. Misali wa iyazu billah, mutum ya faɗi irin waɗannan magana, wato in hikimar abu ya gagare ka ganowa, wal ma'murat, ko kuma wasu abubuwa da aka umarce mu ka kasa ganowa. Wai me yasa Allah ya ce ai azumin nan ne ma, abinci ga abinci a ce ba za a ci ba, me yasa ya ce ai azumin nan? Kai baka iya gano dalili ba. Ko salloli 5, me yasa salloli 5? Me yasa ya ce a je hajji ɗaki ɗaya gashi nan ɗan ƙanƙani, duk mutane su taru a yi ta matsatsi a kan shi, me yasa ya ce a yi wannan? In baka gano ɗaya daga cikin hikimomi ko baka gano hikiman ɗaya daga cikin ibadocin da Allah ya ce a yi ba, ko ɗaya daga cikin halittun da Allah ya halitta ba, fal wajibu alaihi at-taslim. Wajibi akan ɗan adam ya sallama kawai, domin hankalinka kusuri ne, bai da faɗin da zai iya gano komai. Ai Allah ne mai siffan qad ahata bi kulli shay'in ilma, komai ya sani. Dan haka kawai sai kai taslim. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce wattihamu aqlihi, sai kuma na biyu ka tuhumi hankalinka. Hankalinka ne yake da kusuri da yasa baka iya ganowa ba, amma wanda hankalin shi yake cikakke zai iya gano maka, ya gaya ma amfanin maciji da yawa, zai iya gaya ma amfanin maciji, zai iya gaya ma amfanin sauro, zai iya gaya maka fa'idan kasancewar shedan a ban ƙasa. Duk zai iya gaya maka wannan. Wanda hankalin shi ya ɗan nuna akan naka zai iya gano wannan, gwargwadon nunan hankalinka gwargwadon ganowan haka. Don haka in mu ba mu gano wata hikima ba, kawai mu bar shi haka, mu bar shi haka. Shine malam yake cewa wal iqraru lillahi bil hikma. Abu na uku kuma shine ka yi ma Allah iqrari da hikiman shi. Ka sallama, ka tuhumi hankalinka, ka tabbatar Allah alhakim ne, ba zai halitta ba haka babu hikima. Mala'iku kansu ma yayi su uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba.
Masu fuka-fiki biyu biyu, uku uku, hurhudu, haka yi mala'ikun ma daban-daban halittarsu su kansu. Mutane ma haka nan ya yi su, ya yi waɗannan baƙaƙe, waɗannan jajaye, waɗannan farare, haka nan ya ga dama yi su, duk da wata hikima, duk da wata hikima ya wannan. Haka nan in ka duba dabbobi, ya yi wasu da ƙafa biyu, wasu kuma da ƙafa huɗu, kai wasu ƙafafunsu ma ba su ƙirguwa, waɗansu tsutsotsi a ƙasa da suke tafiya kamar shanshani, ga su nan da yawa ƙafafuwa. To dukka da hikima yi wannan. Wasu daga cikin masu nazarin halitta suna ɗan gaya maka wani abu da Allah ya ɗan leƙa su, ya leƙa musu suka sani, sai su gaya maka fa'idan waɗannan abubuwa. Wasu da hanci, wasu abubuwa biyu a hancinsu suna yawo kaman ƙuda, da wasu kaman sauro. Wasu masu hikimar su gaya maka ai da wannan suke gano komai, kamar yadda da kasan area a jikin rediyonka, su masu ya kai musu nasu haka, suna gano abubuwa, suna kamo tashan mutane, ga sunan kusa, ga wani kaza, suna kaza, suna lura da abubuwan da suke faruwa da wannan. Wasu kuma ga idon amma ba su iya ganin da shi da rana sosai, sai da daddare za su gani. Dukka waɗannan halittun da Allah ya yi akwai hikima a ciki. Kana iya ganowa, kana iya kasa ganowa, gwargwadon abin da Allah ya baka ikon ganowa, gwargwadon inda za ka iya tsayawa kenan. Amma dai kai ma Allah iƙrari da hikiman shi. Kada koma me dalili ya sa ka ka furta kalma wacce take ta takabburi irin wanda shaidan ya yi, ka faɗi wata magana wacce za ta iya fitar da mutum daga imanin shi. Dole ka yi iƙrari lillahi bil hikma. Wa fihi i'tina'ullah bi sha'anil mala'ika. A ciki mun ga yadda Allah madaukakin sarki yake kula da sha'anin mala'iku, ya tsaya ya kula su, ya warware musu tunaninsu na itiradin da suka yi. Sannan kuma a ciki akwai ihsanuhu bihim, kyautatawa da yi mala'iku din, bi ta'limihim ma jahilu, ya ilmantar da su abin da su ba su sani ba. Saboda rahama da tausayi na Allah ya zo daidai da su, ya gaya musu kaza kaza da ba ku sani ba, to ni na san abin da ba ku sani ba. Akwai hikima na halittan wannan bawa da zan halice shi yanzu ɗin nan, wanda ku ba ku gano ba. Wa tanbihum ala ma lam ya'lamuhu, yayi musu tambihi akan abin da su ba su san shi ba. Na'am, wa fihi fadila.
وفيه فضيلة العلم من وجوه، منها أن الله تعرف الملائكة بعلمه وحكمته، ومنها أن الله عرفهم فضل آدم بعلم، وأنه أفضل صفة تكون في العبد، ومنها أن الله أمرهم بالسجود لآدم إكراما له لما بان فضله عليه، لما بان فضل علمه. ومنها أن الامتحان بالغيب إذا عجزوا عما امتحنوا به ثم عرفه صاحب الفضيلة وهو أكمل من عرفت فهو أكمل مما عرفه الابتداء. ومنها اعتبار بحال أبوي الإنس والجن، وبيان فضل آدم وأفضل الله عليه وعداوة إبليس له، إلى غير ذلك من العبر.
Wa fihi fadilatul ilm, wa fihi fadilatul ilm min wujuh. A wannan abin da ya faru mun gano akwai falalan ilimi ta fuskoki da yawa. Kullum musulmi ana ta nuna ilimi, ilimi, ilimi shine addini wanda ya bayyana a duniya cewa shi baka isa ka yi shi ba sai da ilimi, dole ka sani. Domin yau mutum zai musulunta, a bashi kalmatu shahada, yau yau ya musulunta, amma sai a nuna mai to sai fa ka koyi sallolin nan, dan ya za ka yi ka yi su? To yanzu ka musulunta, yanzu kafin rana ta faɗi, to sai ka yi azahar da la'asar, domin lokacin ta bai fita ba su biyun. To ya zai yi wannan sallolin? Na farko da ba a ce mai ga abin da ake nufi da kalimatu shahada, ka je kai wanka, wannan masu sauƙi ne. To amma sallah a cikin ta tattare take da waɗansu ilimomi kuma, sai ka san alwala, sai kuma ka sai da za a yi karatun Fatiha, ga ruku'u, ga sujada, ga yadda za ka yi, duk sai an ilmantar. To tun daga ran da mutum ya musulunta ba zai daina samun abin koya ba har ran da zai mutu. Shi ne addinin da ya ginu a ilimi. Amma sauran addinai da imani ya wadatar da kai.
Yaddanka a zuciya isa. Amma shi ko wannan sai an hada da aiki, kuma aikin ba a yin shi yadda kake so sai yadda shari'a ta koyar. Shi yasa shi addinin ilimi ne. Kowane irin matsayi kake, ka tsara neman ilimi a tsarin rayuwanka, ko da kwa minti 10 ne a kullum, ko da minti 10 ne. Yanzu Allah ya sauƙaƙe ilimi, wala qad yassarna alqur'ana lizikr. Yanzu da wayan nan sai ka kunna alqur'ani kai ta sauraro, kai ta sauraro dukkan bakara zuwa nasu. In kana so yanzu ga app nan an yi ko ina, jami'a ta ina jin Muhammad bin Sa'ud ne ta yi wani abu mai sauƙi, ina jin shine abu mafi yi mai ƙur'ani hidima cikin abubuwan da ake da su, suka mai suna Ayat, wani kore haka. In kana so ya maimaita maka so 100 ne ma, in kana so ya maimaita maka ma so 1000 ne ma, sai ka sa ya ta maka maimaici, ya ta maka maimaici. Aya ɗaya kake so ya maimaita, zai ta maimaita. Ayoyi biyu ne zai yi. Kana so in yi aya ɗaya ya maka fassara, zai yi aya ɗaya ya maka fassara, ka ji menene ake cewa. Dukkan waɗannan tafasir ɗin da muke karantawa, har da wannan na Sa'adi, duk yana ciki. In kawai ka buɗe aya ka taɓa ta, za ta nuna maka gashi, sai ka je karanta tafsirin. Na Ƙurɗabi kake so ko na Sa'adi kake so ko kana son na Ibn Kasir ne. In kuma kana so ne da Turanci, gashi nan kala kala an sa ma na Turanci wanda zaka karanta ka fa'idantu. In kana son na Hausa ma, na marigayi Malam Abubakar Murgumi, Allah ji kanshi, shi ma yana ciki. Ga aya ga fassaranta da Hausa. An sauƙaƙe maka komai, kawai abin da ake so ka ji ko ka karanta. In ma ba za ka karanta ba, ka sa shi yana yi kana sauraro. An sauƙaƙe. To akwai kuma wanda suka yi ma hadisi shi ma hidima. Kana so ka ji hadisin ana ta karanta ma, shi ma duka za ka ji shi. To kaga yanzu an sauƙaƙe ilimin nan, sai dai mutum in shi ne bai da ragaba, bai sha'awa, bai so, to shi ne sai ya ci gaba da zama mishi nesa. Amma ma dama yana so, to Allah ya sauƙaƙe kamar yadda ya yi mana alƙawari ya cika. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. An sauƙaƙe mana alƙur'ani ga ambaton Allah don tuna Allah. Don haka ilimi da falala, hakan nan mas'alolin fiqhu su ma duka an yi musu hidima. Duk abin da kake nema yanzu rubuta. In mutum mai jin Larabci ne, akwai wani hidima da aka yi da aka yi mai suna Ahlul Hadis. Wannan Ahlul Hadis da aka yi li Fihrasatul Ashrita, malaman sunna ne aka tattara maka su duk karatuttukan da suka yi a rayuwarsu, sai aka sa maka saututtukan, sai ka rubuta sauti. Me kake nema? Kana neman bayani akan hukuncin zakka, to duk karatun da Sheikh bin Baz yayi akan zakka, insha Allah za ka ji gashi nan kana sauraron shi kamar yana da rai yana gaban ka. Haka nan wanda bin Uthaymeen yayi, haka wanda Nasir da Albani yayi, haka wanda Sheikh Al-Fawzan yayi, haka wanda Amanul Jami yayi, duk suna cikin wannan abu. Za ka ji shi lafiya lau. Ali Sheikh duk ga suna. To kaga yana sauƙi da ya zo mana, alhamdulillah. Sauƙi ya zo akan sauƙi, kawai karatu yanzu za ka yi. Don haka nan sai ake nuna mana falalan ilimi a cikin wannan kissan. Mun fahimce shi ta fuskoki da yawa. Fuskan farko, annallaha ta'arrafa li mala'ikatihi bi ilmihi wa hikmatihi. Allah madaukakin sarki ya ilmantar, ya nuna ma mala'ikun shi fa cewa, wato ya ilmantar da su da ilimin shi da hikiman shi, ya nuna musu cewa ga abin da zai yi, zai yi kaza, ga matsayin wannan abin da zai halitta, ga abin da za ku zo ku yi mishi, wato da ilimin shi da hikiman shi Allah madaukakin sarki duk ya musu wannan bayani. Wa minha, daga ciki, annallaha arrafahum fadla Adam bil ilmi. Allah ya nuna ma mala'iku falalan Adam da ilimi ne ya fifita a kansu, domin gashi ya ce ku gaya mini sunayen waɗannan abubuwan in kun kasance masu gaskiya. Suka kasa faɗi, shi kuma ya fara faɗa musu wannan kwano ne misali, ana cin abinci ne cikin shi, wannan kaza, duk ya nuna musu wanda su ba su sani ba. Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Wa annahu afdalu sifa takunu fil abd. Wannan sai ya nuna shine mafi girman siffa da za ta zamo gabawa. Mafi girman siffa da za ta zamo gabawa shine ilimi, shine ilimi.
Ina tsammanin